Rabbil alamin nabiyina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wadda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. To kamar yadda muka saba, za mu ɗora daidai inda mu kwana a jiya. Har yanzu muna cikin Suratul Nur, wannan sura mai tarin albarka wadda ke cike da hukunce-hukunce da kuma ladduba na addinin Musulunci. To za mu tashi akan aya ta 32, wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
To a can ayar da muka karanta a ajiya, suna bayanai akan wato ainihin a tsare gannai, al'amura na zina wanda suke da wato ainihin girma. Zunuban zina na hakika na farji ya fi kowane ɓangaren jiki wanda ya zina wato ainihin zunubi. To Allah ta'ala sai ya kwaɓe mu ya kuma ja hankulanmu a kan tsare gannanmu, mazanmu da matanmu. Sa'an nan kuma ya kawo bayanai akan wa'anda mace take iya barin kwalliyanta wato a waje har su gani. To yau kuma har yanzu bayani ne akan auren har yanzu. Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, a ku auratar da wato ainihin a gwauraye ko kuma gwagware wadda suke wato ainihin a cikinku. A gwauro shine wadda ya kai aure amma bai yi ba. Yana iya bambanta daga wani gari zuwa wani gari da al'adan waɗansu mutane da na waɗansu mutane. Amma a Musulunci da zarar mutum ya balaga, ya san ya kamata, to akwai buƙatar ya aure, ko mace ko namiji. Kuma shi aure baya hana ci gaba na rayuwa, hasali yana inganta rayuwa ne. Duk da ana fadawa wani yanayi wanda zai sa mutum ko da ya balaga a ce tukunna ya jinkiri wajen yin aure. To amma a shari'a Musulunci kar jinkirin ta kai ga za a fada cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta na kalle-kalle wanda muka yi magana a wancan lokaci a ayoyin da suka gabata. Wa ankihul ayama minkum, shi yasa a nan ma Allah ta'ala bai ce su gwagwaran su yi aure da kansu ba, wato a yi masu aure. Bi ma'ana ba sai wanda ya kai aure ya ce shi zai aure ba, a iyaye da 'yan uwa da makusanta suna iya cewa wane lalle a yi mashi aure, saboda yadda ake ganin take-takensa, baya dawowa gida sai ƙarfe 12 dare, baya kaza baya kaza, duk handset ɗinsa a cike da hotuna, da abin da aka sa shi baya yi, yana nan ya shagaltu da wata ko da wasu. Saboda haka sai a taru a tsayo a ga an mashi abin da ya dace. Wa ankihul ayama minkum, wadda suke daga cikin ku wato ainihin musulmai, wasalihina min ibadikum, da kuma wato ainihin salihai na bayinku, wato kuyangunku, a kuyanga, a bawa wadda shi ma yana bukatan ya aure. To shi ma yanzu dai babu bayi a wannan zamanin, to su ma a wa ima'ikum, da kuma wato ainihin a su ma a kuyanga mata da bayi maza, duk a yi masu aure idan akwai bukatan a yi masu ɗin. Idan an ga bukatan yi, domin shi bawa da baiwa wato kuyanga kenan ba su da yanci su, Su bayi ne, ko dai an saye su, ko an yi yaƙi an same su, ko dai wata hanya ta shari'a wadda ta yadda a same su, to ba su da 'yanci sai an taimaka musu. To su ma a taimaka wajen yi musu aure. Kenan duk wanda yake baligi mai hankali ya kai kuma auren, ko bawa ko ɗa, to a taimaka a ga amar aure, domin haka zai rage wato fitintunu da yawa, ba a kansu ba, a kan al'umma. Domin al'umma da ta bari ana yin zina, Allah iya kama ta tun a nan da azaba daban-daban. Daga ciki fari, da zanto Allah ta'ala ya riƙe ruwansa saboda ana zina, ko kuma Allah ta'ala ya saukar da ruwan, ya banya ta fito, kayan gona a samu su yin albarka, a yi ta kuka na yunwa saboda ƙarancin albarkan abin da aka samu na gona. Duk Allah ta'ala ya kama al'umma saboda wato ainihin zina. To shi sa ake so da 'ya'ya da bayi, maza ne ko mata, to masu kamun kai salihai, to ai musu aure. To galibi idan an zo magana aure, abin da ke zuwa ga ɗan adam shine wadata na kuɗi, wadata na ina za a tsugunar da matar, me za a ci, me za ta saka. Idan kuma an samu 'ya'ya, wa zai ɗauki ɗawainiyarsu na abin da ya shafi wato ainihin kuɗi? Shine abin da ke zuwa wa ɗan adam. Hatta da wani matashi zai zo ya gurfana wajen mahaifinsa ya ce shi yana so a mashi aure, abin da za a so mu tunani, to ai baya aiki, ina zai samu kuɗin ciyar da ita da shayar da ita, ɗawainiyar aure? Duk ɗan adam abin da ke zuwa masa kenan, abin da za a yi ɗawainiyar aure da shi. Hatta wajen auren ma ɗawainiya ne, za a kai kaza, za a ba da sadaki, za a yi kaza, wadda dukiya ne wadda yake shari'a ta yadda a ba da wajen aure. Bar hasali a shi ke cika sharuɗan a yi aure. To idan ku haka ne, akwai buƙatar a samu wani abu wanda zai ba da garanti na cewa an yi auren nan ba za a samu matsala ba, tunda Allah ta'ala gashi ya ce a yi. To sai Allah ta'ala ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Idan waɗanda ake so su yi auren suka kasance wato matalauta ne, mabukata ne, fakirai, miskinai, ba su da komai, Allah ta'ala ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalarsa. Wato kada kenan a ji tsoron talauci wajen yin aure. Duk da akwai hadisin da yake yawo a cikin jama'a cewa idan ka aure, kana da mata ɗaya, talauci ta addabe ka, sai ka ƙara ɗaya. Idan ka ƙara, talaucin bai gushe ba, ka ƙara, ya zamanto uku. Idan ka ƙara ta uku, talaucin yana nan, sai ƙara ta huɗu. To wannan hadisin malamai na ilimin hadisi suka ce yana da rauni, bai inganta ba, bai inganta ba. A wadda dai yanzu muka karanta shine idan wa'annan wadda aka nemi a aurar musu da mata suna yanayi na kunci, to Allah ta'ala zai yalwata musu. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su da falalarsa. Duk da malamai sun kai komo akan wannan wadatarwa, me ake nufi da Allah zai wadata su? Wa asahha anna hadha laysa wa'dan min Allah bi ighna kullu mutazawwijin hatta la yaqa fihi khulfun. Wannan ba alkawari ne, in ji a Malam Tabari a sharhin da yi, na kai tsaye cewa idan mutum ya aure za a ba shi wadata na kuɗi ba, amma zai samu wadata na zuci. Duk wanda ya aure dan Allah, to zai samu wadata na mene? Na zuci. Ba dole ne, ba sharaɗi ne ba, ba kuma alkawari ne ba na cewa sai ya samu wadata na kuɗi. Amma idan dan Allah ya yi, to babu saɓanin cewa Allah ta'ala zai wadata shi wadata na zuci. Duk da zahirin ayan ya ce wadata, to wadata yana kasuwa kashi-kashi. Mutum yana iya samun ma wadata na dukiya, a bashi Abuja duka ce nashi ne, dukiyansa ne, amma har yanzu ya zama to fakiri saboda yana da wasu bukatun, har yanzu bai zanto ya nutsu ya yadda ya ishe shi ba. Sai gan shi har yanzu ya tashi ƙarfe 5, ba sallan asuba ne ya tada shi ba, abin da ya tada shi lissafin kuɗi wanda yake bin mutane bashi, ta yaya zai sa a biya shi kuɗinsa. Ana samun wadata na dukiya wadda baya kawo wadata na zuci, ana kuma iya samun wato ainihin talauci na yanayi amma kuma a samu wadata na zuci. In ya kunu fukara yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai mar wadata in ya ga dama, wadata na zuci da kuma wadata na wato ainihin dukiya, amma ba wato ainihin alkawari ne ba. In yakun haula'i al-faqa wal faqr fa inna Allah yughnihim. Wannan shine ra'ayi wanda ke zahiri, cewa idan suna da talauci na rashi to Allah zai wadata su min fadlihi, daga falalansa, amma ba alkawari ne kamar yadda mutane suke ɗauka ba. Wallahu, shi Allah, wasi'un, Allah mawadaci ne, alimun, Allah masani ne. Wallahu wasi'ul fadli yuwassi'u, Allah yana yalwatawa alaihim ga wanda ya so. Alimun, kuma Allah masani ne bi ahwal, da dukkan irin yanayi da mutum yake ciki, Allah ta'ala yana da sani. Ala ayi halin, wannan aya tana kwadaitar da kar a bar gwagware a gwauraye da wato ainihin tunanin su su kadai, a taimaka musu wajen su yi aure. Taimakon yana ɗaukan a kashi guda uku. Na farko, ko da shi goron baya da niyan aure, sai a bayi shawarar cewa ya aure, ya kai manzalin ya aure. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a taimaka mashi da ya auren wacce ta dace, domin ko da ya aure ba wacce ta dace ba, ana iya fadawa cikin wannan abin da ake tsoro na wato ainihin a rashin nutsuwa. Misali, shi bayi da a ilimin yanayin yadda mata suke, ya ga wata can ta fi ƙarfinsa a komai, ya ce zai aure ta, to sai a hana shi, sai a hana shi. Ko kuma ita ta ga wadda za ta aura wadda bai dace ba, sai a hana ta. Shi ma ɗaya daga cikin abin da zai sa auren ya inganta, shawaran yin auren kuma shawaran irin wanda ya dace a aura. Abu na uku na abin da ya shafi wato shi aure, wato kada a ta tsoratar da wanda zai aure da talauci. Yawan tsoratarwa, aikin me kake yi, me za ta ci, me za ka ci, kar ya yawa abin da ya shafi aure. Wannan baya hana a lurar da shi wanda zai aure cewa to fa da fa kana gidan mahaifinka ne da ci da sha shi yake yi, in fa kai aure to daman kai ne, kai ma za ka je ka nemo. Babu laifi a luratar da mutum. Hasali ma a taimaka mashi da aikin yi. Masu dukiya su ƙirƙiro hanya daban-daban na wadata matasa da wato aikin da zai sa su iya ci da wato ainihin matansu. Kamar yanzu misali, daga nan, daga Abuja nan har Kaduna, ƙasa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda za a iya gona kuma a samu yabanya, a samu abinci, har ma a ci da waɗansu ba ma ƙasar nan ba. To lokaci yayi da ya kamata ba sai an jira gwamnati ba, abubuwa da yawa a ce waɗansu masu hamshakan masu arziki, masu kuɗi, musulmai masu tunani, su ɗebi fili babu iyaka a wajen, a yi gona ko na kayan, ko na mangwaro, ko na ayaba, ko na wani abu wanda za a dinga amfana, ana saka shi a gwangwamaye, har ma ana saida shi a ƙasan waje. Har ma abincin da muke ci shi karan kansa ana iya gona kai a ɗauki ma'aikata, ɗauki kamar mutum 5,000 su yi aiki a ciki. Kamar tumatir ɗin da ake kuka yanzu, sai ka zaga tsawon arewacin ƙasar nan kaf, da wuya ka samu kamfanin tumatir guda biyu. In ka samu ɗaya kyakkyawa mai kyau.
Da wuya ka samu. To amma za a iya gonakai na ɗauki matasa kamar 50,000 suna aiki a ciki, da masu yin aikin gonan, da masu bayan gonan, da waɗanda suke wato ainihin ɗiban kayan gonan da tara shi da loda shi a motoci da kai shi inda za a yi, da na'urorin yin, da injiniyoyi, da accountant wanda za a ɗauka, da shugabanni za a ɗauka. Duk wanda za ka samu hanya ne kankani wanda zai ba da ayyuka ga jama'a cikin sauƙi, kuma a sayar a cikin gida amma kai waje. To shi ma wannan zai taimakawa wanda za su yi aure idan suna da aikin yi da sana'an yi. Da za a rage masu zaman banza da yawa saboda aiki da za su samu su yi. Shi sa ba sai an zirawa gwamnati kaɗai ido ba. Lokaci yayi da ya kamata a ce masu hannu da shuni su ma suna taimakawa. Rashin auren nan na ga mutum ya kai shekara 35 zuwa 40, zuwa 45, yanzu an so mu samu cikin maza ba su yi aure ba, wato ainihin gurguntar da al'umma ce. Har matan ma yanzu ana samun masu kaiwa 30, 35 ba wanda ya leko zai aura, don bayi da aikin yi. Kuma dama an tsoratar da mutane cewa talaucin nan fa in kai aure karuwa zai yi. To sai muka shiga cikin matsaloli daban-daban wanda rashin aure ya jawo. Amma da a ce muna wato ainihin taimakawa matasa wajen su samu aiki, su yi aure, da an rage matsalolin al'umma da ɓangarorin matan, ɓangarorin mazan. Kamar yadda na ambata, yanzu aka samu wani gida yanzu akwai mata wadda sun kai shekara 45 zuwa 35, kamar biyar shida ba su da miji. To bala'i ne babba, domin dole sha'awa kamar abinci ne. Ba wani imani na cewa lokacin cin abincin ka yayi ba za ka ji yunwa ba. Babu imanin da zai hana yunwa zuwa, babu shi. Haka shi ma kansa sha'awa, sai dai kawai imani ya tankwara shi, amma ba ya hana shi zuwa ba. Allah ya tsare mana imanin mu.
Yesterday we read up to verse 31, where Allah the Most High called upon the believing men and women to lower their vision, because one's eyes are just like gate. If they are made open, then it goes to the heart, then evil comes. So it blocks ways to immorality if one's vision is lowered and he did not let his eyes loose looking at what is forbidden for him. In verse 32, Allah the Most High command the guardians of single or bachelors that they should marry them out. He says, وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. You should marry out al-ayama minkum, the single ones among you, either male or female, that are due for marriage. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ, and the righteous ones among your slaves. You should not stop them from getting married when it is time, just as it is happening this time around, whereby a lady is due for marriage, but the parents will say no over their dead body. There's no way she can marry until she finishes her degree. After finishing her degree, she must serve. After serving, she must also get job. The same thing, just like their male counterparts. So parents should not stop their children who are due for marriage from getting married. So also their slaves should not be stopped from getting married when they want to marry. So also their maids, that is female slaves. In yakunu fuqara, Allah the Most High said that should they be fuqara, poor, yughnihim Allah min fadli, Allah will enrich them from His bounty. Allah the Most High mentioned that He will enrich those who get married, either financially or Allah the Most High will give them peace of mind. Because whoever gets married will have peace of mind. All the troubles he had undergone before, Allah the Most High will help him to be cleared away through marriage.
However, as explained, it does not mean that if you have one wife and you are poor, then you should get more so that you will be financially okay. There is a hadith which says that if you are poor, you have one wife, you should marry second wife. If you are still poor, go for the third wife. If you are still poor, then go for the fourth wife. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
To har yanzu akan bayani akan aure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato a aurar da gwagware, kuma ko da bayi ne su, a taimaka wajen ganin cewa an yi masu aure domin su kame daga wato ainihin zunubi na kalle-kalle har ma wanda zai iya kaiwa ga zina. To sai Allah ta'ala ya ce a nan wal yastafifil ladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Allah ta'ala ya ce waɗanda ba su da wadata to su kame. Wal yastafif shine kamewa. Alladhina la yajiduna nikaha, wadda ba za su samu wato yin auren ba, ba wai babu abinda za a aura ba, a akwai su, amma su ba sa iyawa. Hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har sai lokacin da Allah ta'ala ya wadata su daga falalarsa. Kenan shi aure wato akwai bukatan wani abu na dukiya a cikinsa. Ko ba komai akwai ba da sadaki, kuma zamani zuwa zamani yana bambanta na ɗawainiyar aure. A lokacin sahabbai abin ya fi sauƙi. Sai mutum ya zo sai a ce ya kawo sadaki, ya ce bayi da hatta zoben hannunsa yana iya bayarwa ya zamanto sadaki, domin babu wato abin da za a ce ya yi kaɗan wa sadaki idan abin yana da wato ainihin amfaninsa. Ko da karantar da mace za ka yi suratul Fatiha ko wani sura cikin Alkur'ani mai girma, yana iya ɗaukan matsayin sadaki dan wani abu ne mai amfani kuma baya yawa. Wa atun nisa sadaqatihinna, su kuma mata ake ba mu wannan a wannan sadakin, hakkin su ne. Iyaye kuma suna da hakkin saka domin su suka fi sanin abin da ya dace, kar soyayya ya kwashe ta ba za ta faɗi ba. Su za su iya yanke sadaki a ce mutum ya kawo 1,000 ko 10,000 ko 100,000 ko 200,000 ko miliyan ma, ya danganta. Amma mafi ƙarancin sadaki idan ya yi karanci ya fi albarka, haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Amma baya girma baya kuma kaɗan. To idan mutum bayi da sadaki da abin da zai biyo bayan sadaki, ka san muna a ƙasar nan musamman arewacin ƙasa inda musulmai suka fi yawa, sai a ce sadaki 5,000 ko 10,000, amma ba gaskiya ba ne, domin an sa ya yi gado, ya yi kaza, ko da ke gado iyayen mata ke kawo shi, amma ya yi kayan aure, ya yi akwatuna, akwatunan ma ba na Najeriya ba, daga Dubai. Wasu gidajen ma sai an gaya maka irin akwatunan da za ka kawo. Idan ka kawo wasu akwatuna wadda ba su ake yayi ba, za a maida ma kayanka.